Ka je Najeriya, kotun koli a ƙasar ta tsayar da ranar 3 ga watan Maris a matsayin ranar da za ta yanke hukunci kan ƙarar da wasu gwamnonin jihohin ƙasar suka shigar gabanta, suna ƙalubalantar matakin gwamnatin tarayya da babban bankin ƙasar CBN na daina amfani da tsoffin takardun kuɗi na naira 200 da 500 da 1000. Mai shari'a wato John Yang shine ya sanar da hakan a zaman kotun na yau bayan sauraron ɓangarorin da ke ƙarar. Ga Khalifa Shehu Dokaji.
A yan zaman kotun na kolin na yau da aka shafe kusan sa'o'i 4 ana yi, mai shari'a John Young ya bayar da hukuncin ne bayan kammala sauraron ƙarin jihohi da suka buƙaci shiga cikin jerin masu ƙara. Tun da fara dai sai da lauyan da ke ƙara suka buƙaci kotun da karta saurari lauyan shugaba Buhari da na babban bankin ƙasar CBN damar yin magana har sai shugaban ya martaba umarnin da kotu ta bayar a ranar 8 ga watan Fabrairu na cewa a ci gaba da amfani da tsaffin takardun kuɗi na naira 200 da na naira 500 da na 1000, wanda bayan muhawara sannan mai shari'a John Young ya buƙaci da masu muhawarar da su dakata, sannan aka ci gaba da karɓar jihohin da ke buƙatar shiga cikin jerin masu ƙara. Sunusi Musa Sandai shine lauyan da ke wakiltar ɓangaren gwamnatin Kano da suka shiga cikin jerin masu ƙarar a yau.
Shi shugaban ƙasa ba shi da damar shi kaɗai ya zauna ya yanke hukunci akan a canza kuɗi ko kuma a daina amfani da kuɗi. To muna ganin hakan karan tsaye ne ga kundin tsarin mulkin Najeriya, shi sa muke so ita babban kotun koli ta ce wannan abin da shugaban ƙasa ba daidai ba ne kuma ya saba kundin tsarin mulkin Najeriya.
Jihohi gaba ɗaya waɗanda kuke ƙara, kimanin ku nawa ne kuka shigar da ƙara yau a gaban?
Mun kai jihohi ga tara ga shida, gaga kamar wajen 15 kenan.
Shin kuna ganin wannan wa'adi da aka kai na lokacin bayan zaɓe zai?
Ai mu ba magana zaɓe ba ce, mutane wannan magana ce ta 'yan siyasa ko ma magana zaɓe kuwa magana ake tafin kundin tsarin mulkin Najeriya.
To gabatun wadda su daga cikin lauyoyi da an ji su suna ta zargin cewa ga hukuncin da ke gaban kotu ta ce ta tsaya, amma kuma shugaban ƙasa ya sake fitarwa aka ce an dakata a cigaba da amfani 200, 500 da 1000 dakata. Shin kun gabatar da wannan gaban?
Eh, shi ma an gabatar, kuma kotu ta ce za ta duba kuma za ta hukunta wanda ya dace idan ta tabbatar cewa an karya umarninta.
Barista Kanu Agabi shi ke jagorantar lauyan gwamnati da na babban banki CBN ya ce ko kaɗan kotun ba ta da hurumin sauraron wannan shari'a da aka gabatar a gabanta, inda ya nemi kotun da ta yi watsi da buƙatar masu ƙara. A yanzu dai jimlar jihohin da suke karar gwamnatin na Kano sun kai 11 bayan shigar jihar Katsina da ta Ondo, Ekiti da Ogun da Sokoto, Lagos, Cross River da kuma Kano. Jihohin Kaduna da Zamfara da Kogi ne dai suka fara shigar da kara gaban kotun kolin ta Najeriya a ranar 3 ga watan Fabrairu, suna kalubalantar wa'adin da gwamnatin tarayyar ta bayar na daina amfani da tsaffin takardun kuɗi na naira 200 da kuma na 500 da kuma ta naira 1000. A ranar 8 ga watan Fabrairu kotun ta dakatar da gwamnatin tarayya da ta dakatar da aiwatar da wa'adin amfani da tsaffin takardun kuɗin. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.